Hey traders, what's up, my FX family? Wannan video breakdown ne akan trade da na taking guda biyu yau using price action and psychological levels on gold and GU. With that being said, let's dive into it right now. Ina muku da trade ɗin suka tafi.
So guys, as you can see, wannan shine trade da na samu na taking yau on XAUUSD. Bari muku bayanin ta na samu wannan perfect setup ɗin on XAUUSD, okay? Abin da kawai na fara shi, na zo on 4 hour time frame ɗina. After na zo 4 hour time frame ɗina, na zo na nemi bias ɗina, okay? That's the first time abin da zan fara yi. Okay, ina zuwa 4 hour time frame, yanzu in duba in gani ne directional bias in market. Idan market na zuwa uptrend, zan nemi buying. Idan market na zuwa downtrend, zan nemi selling. So as you can see clearly on the 4-hour time frame, price was moving upward with a strong buying pressure. Clearly, the market structure was clearly bullish. Ka gane? So wannan shine abin da nake so in gani. Idan market na zuwa downtrend, zan ga market na zuwa clearly with a bearish momentum. Idan market na zuwa uptrend, zan ga price na zuwa with a buying pressure. So abin da muke so kai kenan. Idan market na zuwa downtrend, selling ne kawai. Idan market na zuwa uptrend, buying ne kawai. We can't force the trade, okay? We can't go against the trend. Idan market na zuwa uptrend, zamu bi shi. Idan market na zuwa downtrend, zamu bi ta zuwa down. Simple as that. So clearly kana gani wannan market uptrend take zuwa. Idan ga ake da market structure ɗinka, za ka ga high highs and high lows, high highs and high lows, okay? Clearly, idan kuma ka da trend line, za ka export ɗin shi directly. Ga market uptrend take zuwa clearly. Ko kai makafo ne, kada ka san wannan abu, uptrend market ke zuwa, okay? So abin da zan yi next shine zan yi switching back to 1 hour time frame in ƙara neman bias ina, okay? That's a top down analysis kenan. That's multi time frame analysis, okay? Idan na samu 4 hour time frame na zuwa uptrend, 1 hour time frame na zuwa uptrend, lower time frame na zuwa uptrend, it's most likely da zan yi hitting winner, okay? Zan yi winning, da wuya in losing, because na following market direction, ban zai against the trend ba, okay? So as you can see clearly, on our time frame, price na zuwa uptrend ne shi ma still high highs and high lows, high highs and high lows, significant highs and high lows cikin market, okay? So abin da nake so in samu kenan. So bayan na gama confirming cewa market na zuwa uptrend, next then I will apply my key levels. That's psychological key levels ne. Wannan key levels din su ne numbers ne wanda banks and institutions ke amfani da su, okay? Su ne 4000, 4100, 4200, 4300, 4400, 5 and 6 and 7 and so and so, okay? Wannan su ne row numbers ɗin da su muke aiki, numbers ɗin da ke da 0 0 ƙarshen su, okay? Su ne numbers ɗin da ke da sauƙin na kai, to banki suna kallon wannan numbers ɗin. So abin da na samu shine bayan price ya pushing up, ya dawo ya sake testing wannan key level ɗin, alama da cewa price na respecting wannan key level. Sai idan kun duba cikin chart na, za ku ga multiple touches. Wannan touch ne, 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 wannan touch ne. So price na respecting wannan key level ɗin sosai, okay? So bayan price ya gama pushing up, ya dawo. Bayan ya dawo dan ya ƙara pushing up, so na missing wannan check ɗin because it was on Monday, kuma bana checking chart ranar Monday usually, okay? So I wait patiently. Then sai price ya zo wannan key level ɗin, then price na zuwa wurin wannan key level ɗin, then sai na switching back to 15 minute time frame, okay, for lower time frame confirmation. Ba zai kai mu aiki da time frame as confirmation ma, dole mu aiki lower time frame saboda zamu reduce risk ɗin. Idan mun aiki da higher time frame, muna exposing kanmu to high risk. So recommended shine ka aiki da lower time frame idan baka da $500,000, 1 million and so on, idan kai ba investor bane, okay? So bayan na zuwa 15 minute time frame ɗina, then sai na samu price ya raro wannan key level ɗin nawa. Guys, let me clear this thing so that in know, okay, na samu setup in clearly. Let me clear it for a second, please. Alright, okay. So as you can see, wannan was my mid key level. Okay, wannan was my mid key level, 4450. Remember na ce muku key level suna zuwa ne 4400, 4500. Daga wannan point zuwa wannan point 100 points ne, okay? So wannan kuma zuwa wannan 50 points ne, wannan zuwa wannan 50 points ne. Sai idan ka auna daga wannan zuwa wannan baka samu 50 points ba, that's not, wannan ba mid key bane. Idan ka auna daga nan zuwa wannan baka samu 50 points ba, wannan ba mid key bane, okay? Dole ya kasance 50 points and 50 points, okay? Wannan shine. Then price na zuwa wurin wannan mid key din nawa, sai ya breaking shi. Bayan ya breaking shi, sai ya dawo nan. I miss this one, okay? Cikin dare ne, ƙarfe 3 dare. Again, patiently na kara jira. Da asuba ƙarfe 6 safiya, price ya kara dawo wannan wurin, ya kara taɓa wannan wurin. I also miss this trade. Ko na zo na ce price ya zo somewhere around here, so bari ya taking ba because ya riga ya ba inda nake so ya take. Idan na yi buying, na yi ba rules ina so in buying inda price ke point of interest ne, okay? Then I wait patiently. Price na dawowa somewhere around here, sai ne marking zone din with a what? Rectangle tool, saboda key level din ba zai kasance a kai single line ba, ko kuma transparent resistance ko kuma supply zone ce din da institution ke kallon shi, okay? So bayan price ya dawo wannan in nawa, abin da na yi kawai next shine sai na zo na place block na a wannan wurin.
Na sa long position ɗina a wannan wurin. SL kuma na yi amfani da Fibonacci retracement tool ɗina a matsayin SL, okay? Something like this, daga swing low zuwa swing high inda price ta bari. So wannan shine ke faɗa min inda zan sa SL ɗina, okay? So I'll just place my SL just below wannan 61% in na Fibonacci retracement tool. So saura kaɗan in samu stop out. Allah kai ne ya taimake ni ban samu stop out ba. Ina kallon price, saura kaɗan price ya tapping ina out. I wait patiently, bai panicking ba, ban rufe ba, because na riga na risk abin da zan yi affording. So ko da ce na losing, ba zan ji komai ba, okay? Because the risk was low. Na riga na risk abin da zan yi affording in using. So ko da ce na losing, I won't feel anything. It's just $50 na risk, okay? Wannan shine. So saura kaɗan ya da ni out. I wait patiently, price ya fara juya, ya fara juyawa. Na ce, "Wow, this is my aha moment, alhamdulillah." Price then ya cika da zuwa up, ya cika da zuwa up, ya dawo ya ƙara pushing up, yana bani 1 to 2 RR. Abin da na yi next shine, sorry, 1 to 5 RR nake targeting, guys. As usual, kullum ina targeting 1 to 5 RR ne, ba na targeting least ko maximum. That's my standard RR, okay? That's my constant RR. So price na bani 1 to 2 RR, then I move my stop loss to break even. Not only break even, na taking partial. I place my SL just below wannan low A. Let me mark it. So this is where I place my stop loss, below wannan low end, guys. That was where my SL was. Kun gane, guys? So price ya cigaba da zuwa up, ya cigaba da zuwa up. Then na je sallar azhar. Ko na dawo sallar azhar, price was still somewhere around here. Ya fara taking low, ya fara taking low. Then bai panicking mana, bar shi din because I already lock in position. So ko da sai ya hitting ina, I won't feel anything. Kawai ba da daɗi, amma kai I won't feel anything. Kun gane? So na jira price patiently. Can kawai sai na ga price ya wani zuba uban dogon wick. Na ce a ya fitar da ni kenan. Dan ban nawo ba, kai na bashi. So haka price din ya fitar da ni. As you can see, wannan wick kawai ya yana fitar da ni, kai price ya juya. So guys, haka trade ya kare, na hitting BE. So alhamdulillah, okay? Because the hitting SL ɗaya, I prepare to hit 100 of BE, okay? Because SL ɗin nan bai da daɗi ko kaɗan. Like it's okay to hit SL, but always protect the capital. Before yanzu hitting wannan BE, price na floating at 140 something dollars profit. Then bayan hitting BE, then I close up at $36 profit, and alhamdulillah, that's amazing, okay? The hitting stop loss na $50 ko na $100, I prepare in yi BE in 10 something dollars. Idan ina sake wannan small small wins, at least equity cube na zai daga girma. Dude, that's it, guys. Let's move on to GU now.
Clearly, clearly, guys, as you can see, guys, wannan shine trade da na take on GU. Bara na breaking down trade da na hitting SL, okay? As usual, na je 4 hour time frame ina neman bias. As you can see, price na zuwa uptrend with a buying pressure, higher highs, higher lows, higher high, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows. Then as usual, I mark all my key levels: 1.31, 1.32, 1.33, 1.34, 1.35, 36, 37, and so on and so on. That's my major key levels, okay? Also, wannan ma daga wannan point zuwa wannan point ɗin 100 points ne, daga wannan point ɗin zuwa wannan point ɗin 100 points ne, daga wannan key level ɗin zuwa wannan key level ɗin 100 points ne, and so on and so on. So duk key level zuwa key level 100 points ne, except mid key level. Then let's move back to 1 hour time frame. I forget. So as you can see on my 1 hour time frame, guys, price clearly yana zuwa uptrend ne shi ma clearly. So as you can see on my 1 hour time frame, shi ma clearly market na zuwa uptrend ne. Clearly kana ganin buying pressure, high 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 low, high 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 low, high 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 low. So wannan abu ne wanda za ka gani clearly. Idan ka sa trend line ɗinka shi ma at the same thing, za ka ga market na zuwa uptrend quite okay. Idan kai apply in high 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 low, high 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 low, high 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 low, market na zuwa uptrend. So ba wani guessing, okay? So as you can see clearly, bayan price ya breaking wannan key level ɗin nawa, bai dawo ya ƙara wani testing ba, okay? Then sai cigaba da zuwa up, ya cigaba da zuwa up. Bayan ya cigaba da zuwa up, sai ya zo ya reaching in mid key level ɗin nawa. Yana reaching in mid key level ɗin nawa, that's 1.35, 1.3550. That was my mid key level. Yeah, okay, as you can see it, that was my mid key level. So bayan price ya reaching wannan level ɗin, then I switch back to 15 minute time frame for lower time frame alliance.
So as you can see, my 15 minute time frame, wannan shine mid level ɗina, okay, 1.35500. Then I mark it, then price ya ƙara dawowa wannan wurin. Price na ƙara tafiya wannan zone ɗin, then ya bani confirmation na candlestick, that's hammer candlestick kenan. Yana ban confirmation na hammer candlestick, then I execute my trade immediately. Na sa buying wannan wurin, na place SL ɗina just below wannan Fibonacci retracement tool ɗina. I use my Fibonacci retracement tool in gane cewa ina ne price zai juya. Kar ku manta, Fibonacci shi ma tool ne wanda a lot of traders ke kallo a duniya. Institution na kallon shi, big boys na kallon shi, retail traders na kallon shi, a lot of mutane na kallon wannan Fibonacci, okay. So I use my 61% wurin setting stop loss ina, okay, as usual, kamar yadda a wancan trade na XAU. So bayan price ya dawo wannan wurin, ya bani hammer candlestick, then I execute my buy, na place SL ina just below wannan trade in, just below wannan jan line na 61%, okay. Na sa TP na at 1 to 5 RR as usual. Kun gani clearly, 1 to 5 RR as usual. So guys, kun gani, bayan price ya taba wannan zone ɗin, bayan price ya dawo wurin wannan zone ɗin, ya bani confirmation ina, na placing buy, na sa SL ina just below wannan 61% ɗin, na sa TP na at 1 to 5 RR. Then price ya ci gaba da pushing up, ya ci gaba da pushing up. Price ya bani 1 to 1.20 something R, 1.8 something R. So bai kai in yi locking BE ba yet, okay. Ina locking BE na ne at 1 to 2 RR. Idan price bai bani 1 to 2 RR ba, ba zan yi locking BE na ba. So wannan rule ina ne, okay. Then price kai sai ya fara dropping massively, ya wani dropping. Then suddenly kai sai naga price ya wani dropping. I think reason inda wannan candle ɗin ya wani dropping shine sanadiyan da Trump ya magana game da yadda dollar yake appreciating, okay, because dollar na appreciating ta cima all time ɗinta yau. So abin da ya sa kenan price ya dawo ƙasa rapidly, saboda wannan GBP USD na akwai currency correlation. So wannan shine guys, idan GBP na zuwa sama, USD zai je ƙasa. Idan USD na zuwa sama, GBP zai je ƙasa. Shine quote and base currency, suna tafiya da wannan currency correlation tsakanin su. Kun gane guys? So shine, so trade ɗin ya je ya hitting stop loss ina suddenly. So guys, wannan su ne trade ɗin na taking yau guda biyu, XAU da GU, okay. Guda ɗaya na hitting BE, guda ɗaya na hitting stop loss. So alhamdulillah, I lose nothing. I only lose 14 point something dollars, bai losing wani kuɗi mai yawa ba. So it was only $14. Guda ɗaya na hitting stop loss ɗin $50, wannan trade ɗin kenan. Wancan kuma na yi hitting BE, that's $36. So I lose only $14. So alhamdulillah for that, okay. So wannan shine guys. Idan ka zaɗin kallon wannan video, make sure to subscribe to the channel or follow this account, like this video and drop a comment. Ina son ka dropping comment akan bidiyon da kake so in dropping next. Insha Allah ni kuma zan tabbatar na miki wannan video, okay. Mu bidiyo na gaba. Peace out.